Shi yasa za ka yi tahqiqi na tauhidinka ne. Ɗaya daga cikin ginshiƙai da za ka ƙarfafi, ka tabbatar, ka tsabtace, ka tsarkake tauhidinka shine neman ilimi. Yana da wahala cikin jahilci ka samu tahqiqut tauhid. Yana da wahala ka san Allah ta hanyar sunayensa, a ce maka shine almuhaiminu. Ka san Allah ta hanyar sifofinsa, ka san Allah ta hanyar ayyukansa, ka san Allah ta hanyar hukunce-hukuncensa. Ta hanyar ilimi za ka san Allah haka. Shi yasa waɗanda suka jingina ma Allah ɗa, da Allah ya zo korewa a suratul Kahfi, sai ce ma lahum bihi min ilmin wala li abaihim.
ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج في أفواههم.
Kaburat kalimatan takhruju.
كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا.
Allah ya ce jahilci ne musu katutu da su da iyayensu. To a wani sai ce fa'alam annahu la ilaha illallah. Saboda haka wajen tsayuwar tauhidi dole sai da ilimi a ciki. Ka tashi ka nemi ilimin tauhidi, ka tashi ka nemi ilimin addini. Duk wannan hauragiya da sauransu, wallahi in baka da ilimi ne wani abu zai ɓoye maka. Ubangijinka laisa ka mislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Laisa ka mislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Daga inda aka ja hakkin Allah aka ba mu wani zaka gane, domin shi wannan din bai isa ya ɗauki wannan hakkin ba, ta mishi yawa, ya kasa. Ya kasa. Banda Allah ba dukkan halittu sama da ƙasa da ruwa da wadda suke ƙasan ƙasa ba, ba wadda suke bayan ƙasa ba, ba nahiyarku ba, ba Najeriya ba, ba Bauchi ba, ko anguwarku akwai wadda ya isa ya kula da su ciki daban su. Ya san wannan yana jin yunwa, wannan kishi yake ji, wannan cikinsa na ciwo, wannan kaza, wannan na bukatan kaza. Akwai da sai kula da su banda Allah?
Wane mutum? Wane mutum?
Sai Allah. Alallahi tawakkalna. Annabi Shu'aibu ya ce musu ga Allah muka dogara. Alallahi tawakkalna. Allah ya ce ga Allah muka dogara. Ga Allah muka dogara. Iya abin dogaron kenan. Iya abin dogaron kenan. Allah ya ce fa idza azamta fatawakkal ala Allah wa tawakkal ala alhayy alladhi la yamut. Allah ya ce ka dogara ga rayayyen nan da baya mutuwa. Ai lissafi ya fito. Ka dogara ga rayayyen nan da baya mutuwa. Ka ɗauko kowa ka sa agunka ga zai zauna? Bare zauna ba. Duk lokacin da ka ji Baba Usmanu mutum na cewa wallahi wane in gwamnati ba ta ɗauki mataki a kansa ba, ba a yi kaza kaza ba, to shi wannan ɗin ya gagare shi ne.
Na'am.
Ya gagare shi ne. Inda yana da wata addu'a da zai tofe shi, ai bai jira gwamnati ba.
Na'am.
Haka ne. Wallahi ya gagare shi ne.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Kana nema gwamnati ta ɗauki mataki a kansa? Ai dalili ne akan kai ya gagare ka ne.
Tabbas. Gaskiya ne.
To haka ne. Allah ya samu dace. Rabbana ftah bainana wa baina qaumina bil haqqi. Annabi Shu'aib ya ce ya Allah kai hukunci tsakaninmu da mutanenmu da gaskiya, wa anta khairul fatihin. Allah kai ne mafi alkhairin masu hukunci. To Allah ya yi hukunci ko bai ba? Yayi. Yanzu tarihi muke karantawa.
Lokacin da waɗannan abubuwan suke faruwa, ga Annabi Shu'aib alaihi salatu wassalam yana magana, ga su suna mai da martani. Wallahi abin da zai baka mamaki, sai da ya gaya musu, ina jin Suratu Hud ne ko Suratu Yunus, wa ya qaumi, ya ce la yajrimannakum shiqaqi.
ويا قوم لا يجرمنكم شقاقي أن يصيبكم مثل ما أصاب قوم نوح أو قوم هود أو قوم صالح وما قوم لوط منكم ببعيد.
Ga Annabi Shu'aibu a tsaye a gaban mutanensa. Wa ya qaumi, ya ce ya ku mutane na, la yajrimannakum shiqaqi, ya ce kar fa ya ɗauke ku, kar ya rufe muku ido saba mun da kuke yi, kar haushi na da tsanana da kuka yi ya sa duk abin da na zo na gaya muku ku saba. An yusibakum mislu ma asaba qauma nuhin, qaumi nuhin, har fa abin da ya samu mutanen Annabi Nuhu ya zo ya same ku. Ya ce karfa in na faɗi magana ku dinga bijirewa saboda ba ku so na, saboda kun tsane ni, har ku bari irin abin da ya samu mutanen Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya same ku, au qauma hudin, ko abin da ya samu mutanen Annabi Hudu ya same ku, au qaum ko au qauma Saleh, ko abin da ya samu mutanen Annabi Salihu Samudawa ya same ku. Yace wa ma qaumu lutin minkum bi ba'id, ya ce mutanen Annabi Lut ba su da nisa da ku, daga sufa sai ku. To kaga gashi yana gaya musu. To mu kuma ga Qur'ani yanzu yana gaya mana shi ma Annabi Shu'aibun ya wuce.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Shi ma ga Qur'ani yanzu yana gaya mana Annabi Shu'aibu ya wuce. To haka ne. Shi yasa mafi alkhairin rayuwa, mafi alkhairin rayuwa wadda yake lissafin dama da Allah ya bashi. Wadda yake lissafin dama da Allah ya bashi. Jiya muna majalisi, waɗansu bayin Allah suka zo kan maganar rabon gadonsu. Mai za a je a raba gado. Mai dukiya ya tafi. Idan ka kalli wannan wajen, ka ga da yadda yake kewaye wajen, yake zagaye wajen, yanzu duk ya tafi ya bar su. Iya abin da suka sallame shi da shi likafani a dukiyar duka, iya abin da suka mai sallama na ban kwana likafani. Motocin duka an bar musu, gidajen duka an bar musu, filayen duka an bar musu, kamfanonin an bar musu. Sallamarsa a dukiyarsa likafani.